Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, la yakun ahdukum imma'atan yaqulu ana ma'an nasi in ahsanu ahsantu wa in asa'u asa'tu. Walakin wattinu anfusakum an tuhsinu ila man ahsana ilaikum wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaikum. Abinda wannan hadisi yake nufi shine kar ɗayanku ya zamo imma'a. Abinda ake nufi da imma'a shine wanda zai ce duk abin da mutane suka min da irinsa zan saka musu. In sun kyautata min zan kyautata musu, idan sun munanta min zan munanta musu. Manzon Allah ya ce kar ɗayanku ya zamo imma'a, ya zamanto yana yin mu'amala da mutane ne da irin mu'amalan da suka yi da shi. Manzon Allah ya ce wattinu anfusakum, ku kyautata mu'amalanku, ku mayar da kanku an tuhsinu ila man ahsana ilaikum, ku kyautata ma wanda ya kyautata muku, wa tajtanibu isa'ata man asa'a ilaikum, ku nisanci munanta ma wanda ya munanta muku. Shugaban makarimul akhlaq shine ka kyautata ma wanda ya zalunce ka lokacin da kake da ikon karama, ka yi haƙuri lokacin da kake da ikon ka ɗauki fansa, ka kau da kai ga wanda ya yi maka wauta. Allah ya taimake mu.